أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. Masu kallon masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha taku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, a shiri da yake zuwa muku a daidai waɗannan kwanuka, a kwanuka na juyayi, kwanuka da muke tunatar da kawo kanmu akan abin da ya shafi juyayi na shahada da kisan gilla da aka yi ma iyalan gidan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Kamar yadda kuka sani, taken shiri din shine matasan Ashura, wanda a ciki mukan kasance tare da matasan namu domin tunatar da kawukanmu akan abin da yake da alaƙa da wannan waƙi'a ɗin ta Ashura. Za mu je ga matasan namu domin su gabatar da kawukansu a gare ku kafin mu ɗora shiri ɗin. To ku bismillah.
Assalamu alaikum, sunana Muhammad Sadiq Abubakar.
Muhammad Sadiq Abubakar.
Assalamu alaikum, sunana Sadiq Ammar.
Na'am.
Assalamu alaikum, sunana Ahmad Abdulaziz Muhammad.
Hamad Abdulaziz. To barkanku da zuwa tare da ƙara taya ku juyayi na waɗannan kwanuka, kwanuka da dukkanin rai ko dukkanin zuciya mai tausayi take da buƙatan ta koka a domin wannan ta'addanci da aka yi ma iyalan gidan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. A zaman da ya gabata muna ta magana kan sahabbai ko mataimaka al-Imam al-Hussein alaihi salam, inda muka ɗauko ɗaya daga ciki muke faɗin wasu daga cikin siffofinsa domin ya zamo waɗannan siffofi ɗin su zamo abin koyi a gare mu domin samun rabauta a wannan duniya ɗin da ranar gobe kiyama. Akan wane ne muke magana ne? Wa ya tuna? Na.
Akan Abbas.
Akan Al-Abbas ko? So mun faɗi wasu siffofinsa ko? Wa'inda yake da waɗannan siffofi ɗin. To akwai wata sifa kuma wacce take ita ma muhimmiya, wacce ta taimaka mashi ya zamo yanda ya zamo ɗin ko? Ya zamo Abbas ɗin da ya zamo ko? Akwai sifofi da suka taimaka mashi wurin wannan ɗin. Daga ciki za mu ji ɗaya daga cikin sifofi da yake da shi bayan waɗanda muka faɗi, wanda kuma yana da matuƙar muhimmanci musamman a wannan zamani. Da kowane zamani ma ɗan adam yana da buƙatuwa ga wannan sifa ɗin. Wannan sifa ɗin za mu ji ta kuma wanda zai gaya mana shine ma'asumi, imami daga cikin a'imma. Mun san imami ai ko? Yawwa, to imami ne daga cikin a'imma, imaman tsira, shine al-Imamu Sadiq alaihi salam. Imamu Sadiq alaihi salam shine imami na nawa? Al-Imamu Sadiq. 16?
Na shida.
A shida ne? Ba su kai 16 ba shi ko? Na ɗauka ko 16. Ƙila ashe ni ne na manci ko? To, za mu ji wannan sifa ne daga bakin wannan imami ɗin namu. Ya kasance yana siffanta Al-Abbas, yana cewa kana amman Al-Abbas, yake cewa ammanmu Abbas ko? Yake cewa ya bin Ali alaihi salam, ɗan ɗan Imamu Ali alaihi salam ya kasance nafizal basira, ya ce mutum ne mai kaifin basira. Mutum ne mai mene? Wa ya ji?
Kaifin basira.
Kaifin basira. Mun san basira? Wa ya san basira? Ba wanda ya sani? To, Hamad.
Islam.
Na, basira menene muke nufi da? To za mu yi bayani in ba mu sani ba ko? Yake cewa ya kasance mai kaifin basira, sannan kuma ya kasance mene? Sulbal iman, mutum ne mai ƙarfin imani. Mun san imani? Menene imani? Mutum ne mai kaifin basira, ya siffanta shi da sifofi guda nawa?
Wa ya san sifofin da muka faɗi? Sifofi guda biyu ko? Ya ce mutum ne mai kaifin basira, haka ne?
Eh. Eh.
Sannan mai menene? Mai ƙarfin imani. A wurin ƙarfi imani ko?
Eh.
Mun san imani?
Eh.
Imani hawa-hawa ne ko? Wani imanin shi mai girma ne, wani imanin shi kuma yana da me? Yana da rauni ko?
Eh.
To bai gaya mana cewa al-Imam Sadiq alaihi salam bai ce mana cewa Al-Abbas mai raunin imani ba ne, sai ce mana menene? Mai ƙarfin imani ne. Imanin shi menene?
Mai ƙarfi.
Baya jijjiga, yana da ƙarfi. Sifa na farko mene? Wa ya riƙe?
Mai kan
Mai kaifin basira, mai ƙarfin imani.
basira. Imani.
Waɗannan sifofin su ne sifofi guda biyu da al'imamu Sadiq alaihi salam ya siffanta wane? Amman su Al-Abbas. Tambayan da zai zo, menene wannan basira ɗin ko? Menene basira? Ƙila a Hausa ko a rayuwarmu na Hausawa idan muka ga mutum yana gane karatu sosai za mu ce wannan yana da basira ko? Ana cewa haka? Haka ne? Wato yana gane karatu ko? To amma basira ta wuce wannan ko? Ta fi haka faɗi. Mecece idan muka ce basira ake nufi? Basira shine akwai abin da Larabawa suna da kalmomi guda biyu. Akwai albas, basar shine kallo da mene? Idanu ko? Akwai kuma basira shine zuciyar mutum ta kalli abu. Akwai lokacin da idonmu na kallon abu amma mene? Zuciyarmu ba ta kallo. Haka ne? To amma wanne ne ya fi muhimmanci?
Zuciya.
Zuciya ta fi muhimmanci ko ido?
Zuciya.
Idan da muƙaddara me aikin ido?
Kai ya kalla.
Ya kalli abu. In ya kalli abu, wasu abu suna biyo bayan kallon da ya ko bai ko kawai kalla. Yanzu misali kana kallon rami kawai sai ka kalla, sai ka taka, sai ka faɗa.
A.
Ha?
A'a.
Ma'ana akwai wani abu da bayan mun kalla ɗin muke yin mene? Yake zuwa ƙwaƙwalwarmu ko?
Eh.
Haka ne? Shine cewa kai nan fa rami ne, kada in faɗa.
Eh.
Sai ƙila in zaga, in zaga, in zaga ramin in wuce ko? Ko kuma in ɗaga ƙafa da ƙarfi in me? In tsallake shi. Haka ne?
Eh.
Mene ido ya yi amfani a nan ko bai yi ba?
Yayi.
To shi ido sai ya aika ma mene saƙo? Ƙwaƙwalwa ko? Ƙwaƙwalwa ta ce kai to idan fa na wannan ramin da yake ko wannan dutsen idan na je na buge shi zan ji ciwo, zan yi kaza. Sai ya ce to ka kauce mishi mana ko? Ko da idonmu ne yake cewa haka?
A'a.
Idonmu ke hukunci? Ba idonmu ba ne ko?
Eh.
Menene yake yi?
Ƙwaƙwalwa.
Hankali ko? Da tunaninmu da ƙwaƙwalwarmu sai mu saita. Ko kuma misali ka ga mota daga nesa can tana zuwa, menene yake ce maka ka tsallaka titi ko ka tsallaka? Idonka? Idan da ka gani?
A'a.
Idan nake baka umarni?
A'a.
Me yake baka umarni? Ƙwaƙwalwa ka ce maka kai yana nesa za ka iya tsallaka, ko kuma kai wannan ya kusa idan na tsallaka zai me? Zai buge ni.
Zai
Haka ne?
Eh.
Kaga ƙwaƙwalwa ita, to yanzu idan ƙwaƙwalwa wannan ido ya taimake mu ko bai taimake mu ba?
Ya taimake mu.
To amma idan ƙwaƙwalwar mu ta ce kai ƙyale wannan maganan idon da ya ƙyale wannan idon da ya ce maka ka kaji abin da ya kalla ba daidai ba ne, idan ka shiga titin nan me zai faru?
Zai buge.
Sai ya buge ka. Sakamakon me? Rashin bin umarni ko shawara da wannan me? Shawara da idonmu ya saita abu ya abu ko?
Eh.
Rashin yin wannan da tunaninmu sai ya zamo me? Ya sa mu cikin hatsari. Haka ne?
Eh.
To don haka ido yana da amfani, sannan mene? Ƙwaƙwalwa da tunaninmu da zuciyarmu su ma suna da me? Suna da nasu amfanin kuma suna aiki tare.
Amfani.
So lokacin da zuciya ta ƙi bin umarnin wannan ko kuma ido ɗin ya nuna maka ba daidai ba, zai iya nuna maka ba daidai ba ko? In ya nuna maka ba daidai ba za ka shiga cikin hatsari.
Eh.
Sannan in ya nuna maka daidai, ita kuma zuciyanka ko kuma ƙwaƙwalwanka ta baka umarni na daban ta ce kada ka bi wannan, shi ma yana iya zama me? Ka shiga cikin hatsari ko?
Eh.
Haka ne?
Eh.
Duk wannan akwai shi a cikin rayuwarmu ko ba mu lura da shi?
A.
Ba wanda zai ce maka idan ka ga mota daga can ka tsallaka ko ka tsallaka, ƙwaƙwalwanka za ta yi saiti bayan idonka ya gani sai ya tura mai saƙo ko? Sai ya zama kai ka yi wannan tunanin.
Mm.
To haka nan abubuwa duka suke.
So lokacin ita basira shine irin wannan abun, kowane irin abu da za ka yi ya zamo ka yi tunani cewa wannan abun ƙarshen shi me zai kasance. Mun gane?
Eh.
Yanzu misali idan na ɗauki misalin wani abu wanda yake mummuna, mutum ya ɗan fara yana yi kaɗan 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 kaɗan, ƙila yana ganin cewa ba wani abu bane ko?
Eh.
Gaba kuma sai ta zama mene? Ta zama babba, ta cutar da shi ko?
Eh.
To shi basira, ita basira ita ce ka kalli abu ciki da bai. Mun san ciki da bai? Ka kalle shi komi da komi nashi, kallo mai kyau, ba kallo da ido ba fa. Eh, kallo da ido zai taimaka, amma idan zuciyanka ba ta kalli abin ba, za ta iya kuskurewa, za ta iya zamowa kallon da kai da ido bai amfanar da kai ba. Haka ne?
Eh.
Ba ku mutanen gida ba su ji in kun ce eh, kila sai dai ni kaɗai ko? Mutanen gida su ma suna son su ji in eh ne ko ba eh ba. Haka ne?
Eh.
To shine muka ce ido yana da fa'ida, sannan zuciya da za ta yi wannan abin tana da fa'ida ita ma sosai, ta ma fi muhimmanci ko? Saboda idan ta makance ido bai da amfani ma kenan ai. Idan zuciyar mutum ta makance ba ta gani, ba ta ganin abu yanda ya kamata, ido ko ya gani ba za ta yi mishi amfani ba ai, ko ba haka ba? To don haka shi ɗaya daga cikin muhimman siffofi na Al-Abbas shine mai basira. Muka ce basiran nan ita ce ka kalli abu tun daga farkon shi har ƙarshe, ka kalle shi ka yi mashi kamar yadda muke ma mota idan za ta zo, idan za mu tsallaka titi, kamar yadda muke ma abubuwa da yawa ko? Ko ba haka ba?
Haka ne.
To kamar haka yake da buƙatan ya zamo kowane irin rayuwa, kowane irin abu a cikin rayuwarmu muna yi. Idan za mu yi abu mu yi tunani, to menene farkon wannan abun, sannan wani natija wannan abun zai haifar. Mu kalle shi ciki da bai, mu kalle shi sosai, kada mu dinga yin abu mene sama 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 abu hakan nan ko? Wannan ba ɗabi'a ne na suwa ba, na mabiya al-Imam al-Hussein, ba ɗabi'a ne na sahabban al-Imam al-Hussein ba alaihi salam. Ba kuma yana nufin cewa idan mun ce a dinga kallon abu cewa yanzu kila a nan idan ka ga duk abin da ka ga hatsari ai za ka yi ƙoƙarin guje mishi ko? Akwai kuma lokacin da za ka iya ganin hatsari, amma kuma hatsarin nan ya yi daidai da cewa addini yana da buƙatuwan dole irin wannan ko? Za ka yi irin wannan, wannan ba zai zamo rashin basira ne ma ya ce ya zamo ka guje ma irin wannan, haka ne? To don haka muna da buƙatan ya zamo mene? Muna kallon abu kallo mai faɗi ko? Daidai da ƙwaƙwalwar mutum, da kowa da ƙwaƙwalwan shi ko? Kowa da irin tunanin shi, kowa da irin yanda yake abu. So amma dai muna kallon abu muna masu kallo kallon mai faɗi, kamar yadda ba mu bari kawai mu faɗa titi ba tare da mun kalla me zai kai ya kawo ba. Ko muna yi? Wanda yake haka yana da hankali?
A'a.
Ƙila sai dai tunkiya ko? Tunkiya tana haka ƙila wata ko? Kawai ta faɗa titi ba ta kalli nan ta kalli can ba, ba ruwanta. Haka ne?
Eh.
Amma mutum me yasa yake tsayawa ya kalla ya kalla ɗin?
So da ina da hankali.
Yana da hankali. To kuma in yi amfani da hankalin shi, hankalin zai amfane shi ko? In kuma ya ƙi, mene zai faru? In ya ƙi amfani da hankalin da Allah ya ba shi, shi ma sai irin na akuya ko tunkiya kawai sai bai kalla ba, bai kalla nan, sai ya shige ya faɗa titi. Me zai yi? Kaga ai zai cutu ko? Saboda me? Bai kalli abin daga farkon shi zuwa ƙarshen shi ba ko? Wannan rashin amfani da hankalin, wannan rashin basiran da bai yi amfani da shi ba, shi ya jefa shi cikin me? Cikin halaka, ko ya jefa kanshi cikin hatsari. Haka ne?
Eh.
To ashe yana da amfani sosai haka, ko bai da amfani wannan sifa ɗin?
Ina da.
To za mu je hutu mu dawo, muka dawo za mu ɗora magana daga inda muka tsaya. Masu kallon masu girma, za mu je hutun takaitaccen lokaci, insha Allah muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Muna fata ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Masu kallon masu girma, barkamu da dawowa daga hutu na takaitaccen lokaci. Kafin tafiya hutu din muna kawo muku wannan shiri ne daga wannan tasha taku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, kuma shiri ne mai taken matasan Ashura. A cikin shiri din, kamar yadda kuka sani, mukan kasance tare da matasanmu, kuma kafin tafiya din mun kasance tare da su wanda muke tunatar da kawukanmu akan abin da ke da alaƙa da ita wannan waƙiya ɗin ta Ashura. Kafin tafiya muna magana akan ɗaya daga cikin manya ko fitattun sifofi da ɗaya daga cikin mataimaka ko wasu daga cikin mataimaka na Al-Imam Hussein alaihi salam ke da shi, wato Al-Abbas. Muna magana akan siffofi guda biyu da wane ne ya siffanta amminsa? Wane ne muka ce?
Al-Abbas.
Al-Abbas aka siffanta. Wa ya siffanta shi? Wa ya gaya mana? Yau wato a ba
Imam Sadiq.
Al-Imam Sadiq alaihi salam. Muka ce ya ce mana yana siffanta Al-Abbas ko? Ya ce cewa Al-Abbas ya kasance mutum ne mai kaifin basira ko? Sannan yana da ƙarfin imani, imani mai ƙarfi ko? Muka ce imani hawa-hawa ne ko? Wani yana da imani
Ba da ƙarfi ba.
can mai ƙarfi ko? Wani yana da imani matsakaici, wani yana da imani wani iri mai rauni ko? Haka ne? Haka nan jiki ma ƙila wani jikin shi abin da zai iya ɗauka, za ka iya ɗaukan da abin da kowa ya ɗauka? Sabida me?
Saboda ƙila wani aikin
Ƙarfinku ba ɗaya ba ne ko? Mutum ka gan shi ya ɗauki wani kaya mai nauyi, kai ma kana gani ka san cewa ba za ka iya ba ko? Don haka ma ba za ka fara ba ko? Haka ne? To haka nan imani shi ma hawa-hawa ne. Kamar yadda ƙarfin mu yake hawa-hawa, wani idan mun ga yayi wani abin ƙarfin mu mun san ba zai iya ba ko? Za mu shafa ma kanmu lafiya, haka ne? Sai ba za mu yi ba. Wani kuma shi ma idan ya ga abin da za mu iya yi, kila shi ma ba zai iya ba ko? Haka ne, haka ne, mutane mabambanta ne a wannan ko? Hawa-hawa ne. To imanin shi wani iri ne Al-Abbas, kamar yadda Al-Imam Sadiq alaihi salam ya gaya mana? Mai rauni ne ko matsakaici ko mai ƙarfi?
Mai ƙarfi.
Mai ƙarfin imani ne. Ya ce kuma menene? Mai kaifin basira. Bayan basiran da yake da shi, yana da kaifin basira sosai. Mun yi maganin cewa menene basira ko? Basira shine kallon abu a yanda yake ko? Bayan ka kalli abin da a yanda yake da bambancewa da gane shi gaskiyan shi da ƙarya ko? Ko ba haka ba? Wanda bai da basira zai iya bambance gaskiya da ƙarya? Yana daga cikin rashin basira mutum ya zamo a cikin rundunar wa? Rundunar Yazidu. Sabida me? Yazidu maɓarnaci ne, mai kisan kai ne, ba wanda ya damu da addini ba ne. Haka ne? Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
Mutum mai basira, mai kisan kai, mai ƙarshen kisan kai a addini, wanda yake kashe mutane ba tare da hakki ba, me makoman shi bisa yadda addini ya hukunta? Makoman shi wuta zai shiga. Allah ya gaya mana wanda ya kashe rai ba tare da hakki ba, ƙarshen shi menene?
Wuta.
Wutan jahannama. Wa zai iya daure ma wuta? Ko na duniya bare na lahira? Za mu iya?
A'a.
To yanzu wanda ya yi lissafi yake da basira, zai je sa kanshi inda a ƙarshe zai samu kanshi a wuta? Zai yi haka? Ka gani. Amma wanda yake da basira ina zai je?
Aljanna.
Ko da zai sha wuya, zai zaɓi mene? Ya sha wuya saboda a ƙarshe ya samu kyakkyawan wuri ko? Kaga ai su aka kashe, su aka kashe Al-Imam Al-Husaini da mataimakan shi ko?
Eh.
Amma sun zaɓi a kashe su ɗin saboda me? Saboda wannan sifan da suke da shi na basira. In ka kashe ni kai ma gobe za ka mutu. Haka ne ko ba haka ba?
Haka.
Ko akwai wanda zai dawama a duniya? To in ka kashe ni gobe kai ma za ka mutu akan abin da na yi imani da shi ko?
Eh.
Don haka suka zaɓi cewa su yi shahada akan wannan abin da su zamo cikin makasa, su zamo masu kisa. Haka ne ko ba haka ba? Wannan basira ne ko ba basira ba?
Haka ne.
Saboda ranar kiyama ina za su samu kansu?
Basira ne.
Wuta.
A'a, su waɗanda suka yi amfani da basira.
Aljanna.
A basira. To haka nan hatta a rayuwarmu na duniya, idan mutum bai da basira zai iya faɗawa kowane irin abu.
Kowane irin abu zai iya faɗawa. Amma in yana da basira zai tsaya ya ga cewa to wannan abin da nake yi ko wannan abin da zan yi, ina zai kai ni? Zai bani kyakkyawan sakamako tun a duniya da lahira, ko zai bani mummunan sakamako? Misali, makisa al-Imam al-Husaini alaihi salam, tun a duniya me ya faru da su? Sun walakanta. Wasu abubuwan da suke da buƙata ko suke so su samu ba su samu ba. Kaga sun rasa duniya, sun rasa ina? Sun rasa duniya, sun rasa lahira. Ko? Sun yi me? Sun yi bi babu, in ji Bahaushe. Bahaushe ya ce bi babu. Mun san bi babu? To bi babu shine mutum ya rasa wannan, ya rasa wancan. Ka rasa wannan, ka rasa wancan. Me suke so a lokaci guda? Dama sun san kila lahira ba za su samu ba, ko? Wasu da yawan sun san cewa menene ba za su samu lahira ba, tunda Allah ya ce kar kai kisa. Su kuma me suka je yi? Suka yi kisa. Wa kuma suka kashe? Al-Imam al-Hussein da iyalan gidan manzon Allah. Haka ne?
Eh.
To kaga sun riga sun sallama lahira, ko? Amma suna sa ran mene? Za su samu duniya, za a ba su kuɗi, su yi rayuwa na 'yan kwanaki, su ji daɗi. Haka ne ko ba haka ba? To wasu da yawa daga cikinsu waɗannan da suka yi wannan kisan domin su samu ita duniyan, da suka sallamar da lahira saboda ita, ba su samu duniyan ba.
Haka ne.
Kaga me suka yi kenan? Sun rasa wannan, sun rasa wanne? Wancan. To irin haka ya faru, sai Bahaushe yake cewa bi babu. Kaga babu guda biyun duka da suke so, ko? Shine Bahaushe yake ce ma bi babu. Mun gane bi babu? Yawwa, to haka ne. To kaga su sun yi bi babu, sun rasa wannan, sun rasa wancan, sun rasa duniyan da suke so su samu kuɗi, su more, su ji daɗi. Saboda da yawan su bayan 'yan shekaru, wani ma bai wuce shekara 3 ba, wani bai wuce shekara 2 ba, duka mene? An kashe su suma. Ko wani ya mutu da kanshi, ko kuma wani a kashe shi. Kaga me suka yi? Sun rasa duka biyu. Kaga sun yi amfani da basira ko ba su yi amfani da shi ba?
Ba su yi ba.
Su yi amfani da. To ɗaya daga cikin sifofin Yazidawa shine mai rashin amfani da basira. Ɗaya daga cikin siffofi na mabiya al-Imam al-Husaini alaihi salam shine mai Amfani da basira.
Amfani da basira.
Wanda duk yayi wurgi da basira da tunanin shi, tun a duniya zai ga sakamakon wannan, sannan a lahira zai ga sakamako. Sakamakon rashin yin aiki da basira shine tun a duniya zaka ga sakamakon shi, sannan a lahira ma zaka ga sakamakon shi.
Za ka gani.
Mun fahimta?
Mm.
Don haka basira shine ka kalli abu kallo mai kyau, kallo da tunani na me zai kai ya komo. Saboda idan da sun yi tunanin cewa kila ba za su jima ba a duniya bayan sun yi wannan yaƙin ko sun kashe al-Imam al-Husaini da sauran mutane, su yi tunanin cewa ba za su jima a duniya ba, in suna da hankali za su yi? Ba za su yi ba, saboda ba su mori komai ba. To don haka muna da buƙatuwan a koda yaushe a cikin rayuwarmu mu zama mutane masu basira, masu tunani, masu hangen nesa da kallon abu kallo mai kyau, ba kallo kawai na ido ba. Mu sa tunani da hankalinmu mu yi nazari sannan mu ɗauki mataki, ko? To insha Allah zai zama mun dasa aya a nan. A shiri na gaba za mu yi magana akan, sai ya zamo shi ma mun ɗora da tambaya akan cewa ya za a yi mu samu wannan basira ɗin, ko? Mun yi maganar basira, amma ya za a yi mu same shi? Yana da kyau mu sani?
Eh.
Ko bai da kyau? Yana da kyau, saboda zai mana amfani.
Yana da kyau.
To za mu ji yaya za a yi mu zamo mutane masu basira, ya za a yi mu samu wannan basira ɗin, kuma menene yake sakamakon wanda yake ƙin aiki da basira ko kuma wanda ba da basira. Masu kallon masu girma, a nan za mu da sa'a sakamakon lokaci da ya mana halinsa. Insha Allah a shiri na gaba zai zamo mun ɗora daga inda muka tsaya. Muna fata Allah ya amfanar da mu da abin da muka ji, ya kuma nuna mana a shiri ɗin na gaba. Kafin nan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.